Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda a yanzu haka, mai sauraro, in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan ƙungiyar AES ko kuma ɗan ƙasar AES, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe domin ka ji irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu dangane da lamarin ƙungiyar AES. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance baka ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to shi ma yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin domin ka ji irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu dangane da ƙungiyar AES. Kamar yadda kuka sani, mai sauraro, a halin yanzu abubuwa da dama suna ta faruwa dangane da ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda ya dace a ce a yanzu haka, mai sauraro, in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas wannan rahoto naka ne. Wanda idan ba za ku manta ba, mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa suna alfahari da wannan ƙungiya, domin kuwa duk wani ɗan ƙasar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso ya san cewa tabbas wannan ƙungiya tana matuƙar taimakawa ƙasarsa. Idan ba za ku manta ba, kun san cewa waɗannan jajirtattun shugabannin ƙasashen a halin yanzu su ne suke fafutuka babu dare babu rana wajen ganin cewa sun gina wannan ƙungiya kuma sun kawo ci gaba a wannan ƙungiya. Haka zalika kuma matasan waɗannan ƙasashe guda uku sun samu ayyukan yi, haka zalika sun samu tsaro, sun samu abubuwan da suke so a cikin ƙasar. Babu shakka a halin yanzu, mai sauraro, waɗannan rahotannin da za mu kawo muku, idan har ka tsaya ka saurara, za ka ji wasu abubuwa mabambanta da suke faruwa dangane da waɗannan ƙasashe guda uku, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, da kuma wasu al'amura da suke shirin gabatowa dangane da wannan ƙungiya ta AES. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka, kafin ka saurari waɗannan rahotannin, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Taro masu bi masu muhimmanci. Taron shugabannin ƙasashen AES da sa yi shi a sati mai zuwa da taron shugabannin ECOWAS wanda ana na ana cikin yin shi. Da ƙarin wasu bayanai masu haɗari da suka yi to daga jirgin Najeriya nan da Burkina Faso ta kama daga Benin, Kemi Seba. Bayan mun gani kotu daga ƙasar Benin ta hito ta ce tana so a kama mata shi, Kemi Seba ya zo ya maida ma ƙasar Benin su ma rage. Da kuma bambanci na gaske na tafiya tsakanin ƙungiyar AES da ƙungiyar CEDEAO da sauran labarun ƙasashenmu. Mun gani jiya ranar 14 ga watan nan na Disamba an fara taro na shugabannin ƙasashen ECOWAS. Sun zamna sun ce sababin wannan taron don su yi magana na tarzoma da take faruwa na siyasa, na demokarasiya a ƙasashen ECOWAS, na tsaro, na kuma su diba su gani ya ne za su gyara hulɗansu. Amma abin da ya kamata mu lura a wannan taron na ƙasashen ECOWAS, wanda kuma abu ne gaskiya yake nuna da cewa akwai babban matsala a cikin ECOWAS. Shugabanni guda uku na ECOWAS wanda suka fi kowane shugabanni tsohuntaka a wurin, ko mu ce wanda suka huntaka a wurin, ko mu ce wanda suka yi kowane shugabanni ma faɗi aji, ba su nan da wani sababi wanda babu wanda ya gane. Da farko, Bola Tinubu Ahmad, shugaban ƙasar Nigeria, an yi taro a cikin Abuja, yana cikin kuma Nigeria, amma bai tafi wannan taron ba. Shatima, mataimakin shi, shine ya tayi. Alassane Ouattara, duk harkan ECOWAS a ce an yi ta babu Alassane Ouattara, to gaskiya akwai aya tambaya. Ko yana tsoron ne Tun da tarzoman nan da ta tashi ta Benin, yana tsoron shi ma ya bar Cote d'Ivoire, musamman ma cewa 'yan ƙasa ba su yarda da wannan zaɓen nashi da aka yi ba, ya gitta daga Cote d'Ivoire a yi mashi juyin mulki. Shi ma ba mu gan shi a wannan taron ba, sai shugaban ƙasar Benin Patrice Talon. ECOWAS ta hito ta ce mana juyin mulki da aka yi sun karya shi, kuma yanzu komai da komai ya dawo lafiya a ƙasar Benin. Amma yanzu an yi taron ECOWAS wanda kamata ya in dai da gaske ne komai ya yi daidai, komai yana zamne lafiya a cikin Benin, kamata ya a ce a taron shugabannin ƙasar nan, shugaban ƙasar Benin kin da ake magana Patrice Talon ya hito a taron nan don ya nuna ma 'yan ƙasan shi na cewa haka ne da gaske juyin mulkin nan sun huce, sun gama da shi. Amma ba mu ga Patrice Talon ba, sai muka ga ministan harkokin wajen shi. ECOWAS akwai wata matsala. Benin da wanda ya zo gayyan bikin da mai bikin duka sun ɓace. Sojan da suka yi juyin mulki sun ɓace, ba a san labarinsu ba. Shugaban ƙasan da aka hambare ya ɓace, ba a san inda aka yi ba. Talon har yanzu shine shugaba ko kuma soja suke hukunci? Gashi nan an yi taron ECOWAS ba mu ga Talon ba. Benin labarai cikin duhu. Muna dai fatan nan da kusa mu ji wani labari. Abin da yake nuna da cewa ƙungiyar ECOWAS kinnan kaɗan kaɗan ta fara mutuwa, kaɗan kaɗan amma su kansu tsakanin su shugabannin ba su ganin wata kimanta. Daga ECOWAS sai mu je a ƙasashen AES. Taro da za a yi na shugabannin ƙasashen AES a sati mai zuwa a garin Bamako, Mali, ana na ana shirye-shirye na ƙarshe, shirye-shirye kenan wanda za su tabbatar da tsaro da wuraren da za a tarbi baƙi da wuraren da za a yi taro duka. Suka ce sun cimma kusan kashi 85 a shirye-shiryen da suke kenan, komi da ya tabbata. Wannan taro ne wanda gaba ɗaya duniya tana kallon wannan taron da za a yi na shugabannin ƙasashen Burkina Faso, Mali da Niger, shugabannin Confederation na AES. Ana maganan bankin AES wanda za a yi shi na bunƙasa arziki, wanda an sa kimanin kuɗi miliyan dubu so 500 na sefa, kusan miliyan 900 na dola suka zuba, wanda bankin nan zai fara na bunƙasa arzikin ƙasashen AES da hannun jarin amma shugabannin ƙasashen AES, babu taimakon ko kwandala ko dala 20 guda daga wasu ƙasashe daban. Har wasu mailmantan kuɗi suna ganin da cewa ai za a ma yi maganan sababbin kuɗin AES a wannan taron. Za su yi maganan tsaro, za su yi maganan diplomasiya, za a yi maganan da cewa AES kinan yanzu tana confederation, za su maida ta federation ne. Menene kuma bambancin confederation da federation? Confederation wanda yanzu shine ƙasashen suke tafiya, shine na cewa ƙasashe ne sun haɗa kawunan su, suna tafiya tare, suna ɗaukan decision tare, amma kowace ƙasa kuma tana da incin kanta ta yi abin da ta ga dama, sojawanta, shugabanta, parliamentinta, komi shawara da kanta, amma dai abubuwa da za ta riƙa yi dole sai ta kare sauran ƙasa da suke cikin confederation tare. Amma idan aka dawo aka ce federation, zai zama to kamar ƙasashen nan guda uku sun zama ƙasa guda ne, tafiya guda za su riƙa yi, musamman ma wajejen tsaro da wajejen harkan diplomasiya da wajejen hukunci da wajejen tahiyan parliament. Kuma sabon shugaba na wannan confederation, tunda mun san da cewa General Assimi Goita, shugaban ƙasar Mali, shine yanzu yake shugabantan Confederation AES, to za su zaɓi sabo a sa tsakanin General Abdurrahman Tchiani ko kuma Captain Ibrahim Traore. Duka abubuwa ne wanda zan mu gani taron nan da za a yi sati mai zuwa, wani labari ne kuma wani ƙarfi ne AES za su yi to su nuna na tafiyan diplomasiya da bunƙasa arziki da tsaro. Can jirgi wanda shi ma dai kam abu ne da ya haɗa AES kin da ECOWAS, jirgin Nigeria da Burkina Faso ta tare shi. Ake maganan cewa jirgin nan ba kawai an bar shi kamar yadda yake sunan shi jirgi ne cargo na ɗaukan kaya ko ɗaukan sojawa, a'a. Jirgin nan yanzu labaran da suka fito shine na cewa an sa mushi na'urori, an ƙara mushi su wanda za su riƙa diba wurare a ƙasa, za su iya screening, kamar za su sa na'uran su gani menene ake a ƙasa, za su san ina sojawa suke zamne, za su san wurare masu mahimmanci na ƙasashe. Kuma jirgin nan a cikin sararin samaniyan da yake tafiya yana iya aika nan da nan ba tare da ya koma ba bayanan da yake ɗoka a duka hilin da ya bi. Har ake maganan cewa akwai wurare a ƙasashe daban-daban guda uku wanda su ne Cameroon, Morocco da Cote d'Ivoire, wanda jirgin nan duk inda ya bi yana iya aika duka labarun da ya bi ta bisa leƙen asiri mai haɗari. Ake zancen sojawa guda 10 nan na Nigeria da Burkina Faso ta kama a cikin wannan jirgin. Akwai wasu a cikinsu wanda Faransa ce ta koya musu aikin soja.
To mai sauraro, Kamar yadda a yanzu haka kuka tsaya kuka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa kun ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a yanzu haka in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙungiya ta AES, ko kuma kana ɗaya daga cikin ɗan waɗannan ƙasashe Nijar, Mali ko kuma Burkina Faso, to tabbas na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda waɗannan al'amura suke faruwa a halin yanzu. Haka zalika, wacce shawara za ka bayar dangane da wannan ƙungiya ta AES a halin yanzu akan irin ayyukan da take gabatarwa na yau da kullum? Mutane da yawa a yanzu haka suna bayyana ra'ayinsu dangane da wannan ƙungiya. Haka zalika, wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a halin yanzu wannan ƙungiya idan har aka ci gaba a haka, to tabbas waɗannan ƙasashe za su samu ci gaban da babu wata ƙasa da ta taɓa samu. Haka zalika, za su kafa tarihi a yanzu haka. Duba da irin yadda za ka ga cewa, mai sauraro, a yanzu haka kansu a haɗe yake, shugaban ƙasar Nijar da shugaban ƙasar Mali da shugaban ƙasar Burkina Faso suna zama su tattauna domin su ga ta inda za su ɓullo wa waɗannan ƙasashen nasu domin a koda yaushe su samu ci gaba. Babu shakka a yanzu haka, mai sauraro, na san cewa dole kai farin ciki dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni. To muna so ka bayyana mana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu. Mu dai a yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta, idan har baka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa ba, ka daure ka danna, sannan ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Sannan mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai. Sai mun ji daga gare ka.